Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayar. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yarje wa Gwamnan Ganduje da ya amso bashin Naira biliyan 10 domin inganta sha'anin tsaro a jihar. Gwamnan jihar Borno zai naɗa sabbin kwamishinoni 20 domin taimakawa gwamnatinsa. Rundunar Sojin Najeriya ta tsinto wata mata wadda ake kyautata zaton na ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok. 'Yan sanda a birnin tarayya Abuja sun kama wasu mutane da suka hallaka wani manomi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba 15 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yuni shekarar 2022 miladiya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince wa Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya amso bashin Naira biliyan 10 domin sanya kyamarorin tsaro ta CCTV domin taimakawa a harkar tsaro. Gwamna Ganduje ya aike da wasiƙa wata Gwamna Ganduje ya aikewa da majalisar wata wasiƙa a zamanta na yau Laraba domin neman bayar da dama na amso bashin kuɗaɗe, wanda shugaban majalisar Injiniya Hamisu Ibrahim Tidari ya karanta. A cikin wasiƙar da gwamnan ya aike, ya bayyana cewa za a sanya kyamarorin ne domin inganta sha'anin tsaro da ke barazana ga jihar, musamman ma a wannan lokaci. A zaman majalisar na yau, majalisar bayan ta tattauna batun, sannan ta yarje wa gwamnan da ya amso kuɗaɗen. A cewar wasiƙar da ya aike wa majalisar, sanya kyamarorin zai inganta sha'anin tsaro a jihar da kuma daƙile dukkan wani yunƙuri na ɓata gari da ke son kawowa jihar cikas. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya miƙa sunayen sabbin kwamishinoni 20 ga zauren majalisar dokoki ta jihar domin tantance su kafin ya naɗa su. Gwamnan ya miƙa sunayen ne a jiya Talata a yayin zaman majalisar, inda ya ce daga cikin waɗanda ya miƙa sunayensu ciki har da wasu daga cikin tsofaffin kwamishinoninsa da ya sauke. Daga cikin mutane 20 ɗin da gwamnan zai sake naɗawa, 17 daga ciki dukkansu tsofaffin kwamishinoninsa ne, yayin da guda uku ne kaɗai suka zamo sabbin. Sabbin mutane ukun da gwamnan ya zaɓa sun haɗa da Ali Bunu Mustapha, Farfesa Muhammad Arabi da kuma Pogu Lawan Chibok. Tsoffin kwamishinonin su ne Adamu Lawal, Mustapha Gubewo, Yarima Sale, Lawan Wakilbe, Abata Ingala, Kaka Shehu, Lawan Sugumele, Isa Haladu. Sauran su ne Zuwaira Gambo, Babagana Malumbe, Tijjani Goni, Yarima Kareto, Yuguda Sale Saina Buba, Abubakar Tijjani, Buba Walama. A yayin wasu taruka da jam'iyyar APC ke gudanarwa dangane da gabatowar zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ta APC a watan da ya gabata, Gwamna Zulum ya sallami kwamishinoni 20 daga majalisar zartarwar. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta bayyana cewa ta kama wasu 'yan ƙwadago da ake zargi sun hallaka wani manomi mai suna Hussaini Aliyu a gonarsa a Abuja. Rundunar ta bayyana cewa mutanen sun yi mummunar aika-aikar ne a kusa da gonar mutumin da ke unguwar Jeda da ke ƙauyen Kuje a garin Abuja. Bayan da mutanen suka hallaka mutumin, sun jefa gawar tashi cikin wata rijiya. Hussaini wanda mutumin da suka hallaka an rasa shi ne tun a ranar 2 ga watan Yunin da muke ciki. Mataimakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Abuja, ASP Oduniye Omotaye, ya bayyana cewa an cafko mutanen a unguwar Kabusa a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa garin Kano tare da shanun wanda suka hallaka.
Mataimakin kakakin ya ƙara da cewa ɗan uwan wanda mutanen suka hallaka shi ne ya shigar da bayanin ɓatan ɗan uwan nasa, inda nan take rundunar ta aike da jami'anta gurin domin gudanar da bincike tare da kamo waɗanda suka aikata kisan. Omotaya ya ce rundunar ta ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda suka aikata kisan, kuma daga bisani za su gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Jam'iyyar hamayya ta PDP ta kafa kwamitin da zai yi aiki domin tantancewa tare da fitar da wanda zai yi wa jam'iyyar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta PDP Oluguba ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sakataren ya bayyana cewa kwamitin jam'iyyar da ta kafa yana aiki ne bisa kundin tsarin dokokin jam'iyyar, inda yake tafiya a kan sashi na 4 da kuma sashi na 14. Ologunagba ya ƙara da cewa kwamitin da zai gudanar da zaɓen ya zaɓo wasu daga cikin 'yan jam'iyyar waɗanda su ne za su yi aikin tantance waɗanda za su tsayar a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Sakataren ya ce jam'iyyar za ta fara gudanar da tantancewar ne a gobe Alhamis a hedkwatar jam'iyyar da ke babban birnin tarayya Abuja. Ologunagba ya ce mutane bakwai ne za su yi aiki a cikin kwamitin wanda Chief Tom Ikimi zai jagoranta. Duk da cewa jam'iyyar ta PDP ba ta bayyana wanda ta tsayar a matsayin wanda zai mata mataimakin shugaban ƙasa ba a hukumance ba, amma mutane na jita-jitar cewa jam'iyyar za ta tsayar da gwamnan jihar Rivers a matsayin mataimakinta. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta samu nasarar kama wasu 'yan bindiga uku a kusa da kasuwar mata da ke cikin Sabon Garin Zaria a jihar. Jami'an tsaron 'yan sanda sun cafke mutanen ne a lokacin da jami'an suka kai farmaki unguwar Jaba bayan da suka samu bayanai a kan 'yan bindigar sun shiga yankin. Rahotanni sun bayyana cewa bayan shigar 'yan bindigar yankin sun kutsa kai cikin gidaje mutane a ranar Juma'a zuwa wayewar Asabar.
Jami'an na 'yan sanda sun cafke mutanen ne a lokacin da suka nufi cikin daji, har ta kai ga sun samu nasarar cimma ɓata garin. 'Yan sandan sun kutsa cikin dajin ne 'yan sandan har ta kai ga sun harbi wasu mutane biyu daga cikin 'yan bindigan, amma sun tsere. Jami'an sun kuma samu nasarar ƙwato wayoyin hannu guda shida da babura guda biyu. Bayan ƙwato baburan, jami'an 'yan sandan suka sake komawa cikin dajin har ta kai ga sun isa mafakar 'yan bindigan, inda suka kama mutane uku a cikinsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce jami'an nasu suna ci gaba da gudanar da bincike domin kamo sauran 'yan bindigan. Rundunar Sojin Najeriya ta sami nasarar gano wata mata wadda ake kyautata zaton na ɗaya daga cikin matan da 'yan mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a makarantar sakandaren Chibok a jihar Borno. Rundunar ta ce ta gano matar ne a yayin da runduna ta 26 ta sojin take gudanar da sintiri a cikin ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar. Rundunar ta bayyana hakan ne a yau Laraba a shafinta na Twitter. Jami'an sojin sun bayyana cewa sun gano matar ne mai suna Mary Ngoshe ɗauke da yaro a hannunta wanda ake kyautata zaton ɗanta ne. An yi garkuwa da ɗaliban makarantar ta Chibok ne su 276 tun a shekarar 2014 da ta gabata, inda kuma aka samu nasarar tseratar da mutane 100 daga wajensu. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran Matashiya TV na yau Laraba. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aikin Masa'uda Abdullahi, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.